أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ربكم الذي يزجي لكم الفلك في البحر لتبتغوا من فضله إنه كان بكم رحيما.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين, والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا وحبيبنا سيد الخلق أجمعين وآله وصحبه والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم يا عليم يا حكيم علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. حسبنا الله ونعم الوكيل. Allah ya ce rabbukumul ladhi yuzji lakumul fulka. Rabbukum, Ubangijinku dai, a baya can ya ce dama rabbukumu a alamu bikum, Ubangijinku shi ya fi ku sanin kanku, shi ne masaninku na haƙiƙa. Za ka ga irin waɗannan abubuwa Allah yana ta faɗar rabbukum, rabbukum, Ubangijinku, Ubangijinku. Wani lokacin kuma ta zo da ifradi, rabbu kawai. To Allah yana ta maimaita kalmar rabbu da rabbukum, rabbu da rabbukum, saboda yana son bayi su ɗaga kai ko zuciyarsu su kalli Ubangiji a matsayinsa na mai tarbiyyar tasu. Abinda ake nufi arrabbu shine almurabbi allazi yurabbil khalqa bi anwa'i wa bi sunufi tarbiya. Allah shi yake tarbiyantar bayi da nau'o'in tarbiya. Me tarbiya? Me tarbiya? Reno. To Allah ya duk inda yake cewa rabbukum, rabbukum, mai renanku, tun daga ba ku zuwa kuka samu ba ku san kanku ba, zuwa kuka san kanku, bai bar renanku ba har yanzu. Da haka ma'anar rabbu shine ubangijin da yake tsayawa da masalihul ibadi. Dukkan wani abin da kake nema yana cikin renan da ake maka. Lokacin da kake cikin cikin mahaifiyarka baka san inda kake ba, to tarbiyyar da yake maka iri daban ce. A wannan lokacin ya tsatso maka abinci, ka san ta inda wani abu zai zo ya shige ka. Tarbiyyar da Allah yake mana lokacin da muke cikin mahaifanmu daban, idan mun fito fa sanda muka fito shi ma irin yadda Allah yake tarbiyyantar bawa daban. Haka idan mun tashi har zuwa yanzu a cikin tarbiyya kake, yadda ka san kana renan ɗanka, ɗanka kana renansa tun yana ƙarami, ka bashi abinci sanda kake ganin yana buƙatar abinci. Yaro ƙarami yanzu wanda ba zai iya cewa ina jin yunwa ba, ya ake kake bashi abinci? Ba sanin lalle lokaci yayi da ka bashi abinci ba. Idan ya ji kishirwa zai ce maka ina jin kishirwa, ɗan jariri ne, ba bashi ruwa ake ba saboda ce yanzu ya kai lokaci kaza yana buƙatar ruwa. To haka Allah yake maka in baka gane ba. Duk sanda ya kamata ya yi maka kaza, to a sannan za a yi maka, kamar yadda ɗan jaririn can kake masa saboda tarbiyyarsa da kake yi, to haka yake maka. Don haka Allah shi ke bamu sanda ya kamata ya bamu, kuma in ya hana ma haka ya dace cikin renon ne duka. Wanda yanzu aka hana kuɗi duk a cikin rabbu ne, a cikin reno ne da ake masa. Saboda me? Saboda yanzu ɗanka yayin da shi zai nufi wani abu na cutarwa, ya san zai cuce shi, ba tunkararsa zai yi ba, ba kai za ka kau da shi ba. To haka Allah yake renanka a cikin abin da zai cuciyar da kai, ko kana son sa sai ya hana ka. Duk yana daga cikin part na reno na Ubangiji. To haka Allah yake renon bayansa, kuma ba zai yaye su ba. Ka san akwai lokacin da ɗa ya girma, ɗan da kake reno ɗin tun yana jariri, in ya girma ya kai shekaru, ya yi gemu, ya zama babba, shi ya yi gidan kansa, to wani renonsa kuma ai ka gama. To shi amma bayi na Allah ba sa fita daga cikin renon Allah su. Kullum duk abin da yake na masalih nasu yana tsaye a kansa, ya sa su zama, ya sa su rasa, duk cikin reno ne. Sai dai kuma shi renon na Allah nau'i biyu ne. Akwai reno ami wanda da kafiri da musulmi duk irin reno ɗaya yake musu a wannan. Yanzu yanda Allah ya taimake ka kake samun abinci, ake renanka a cikin mahaifiyarka, ake baka abinci, Kana ɗan musulmi, to ɗan kafiri ba duk ɗaya ba ne? Idan ya wayi gari shi ma duk abin da ake Allah yake jero wa bawa na arziki, haka zai jero wa na kafiri da na musulmi. To wannan duk reno iri ɗaya ne. To nau'in reno na biyu wannan, to ba kowa yake wa ba kuma. Wannan na bayinsa ne keɓaɓɓu, shi ma tarbiyya yake musu. Wannan kuma shine bayin da suka doso shi, ya karɓi gayyatar tafiyar tasu, ya yadda da su. To a nan tarbiyyarsu da renansu ba irin da waɗanda ba haka suke ba. Su kuma za a sa su ringa muwafaƙa, dacewa cikin tafiyarsu zuwa ga Allah ɗin, ba za su kuskure ba. Inda za su kuskure a ce, a ga yadda za ku yi nan. Allah ya gyara su, ya gyara musu tafiya. Duk wani abin da ya taso musu ya tsaya ya ce, ni ne waliyinku. Man adali waliyan faqad azantuhu bil harbi. Yanda kasancewa idan ɗanka aka taso masa kana da ƙarfi zaka kare shi, ba za a iya taɓa shi ba, haka Allah yake kare waliyansa. Ya ce ma wanda ya nufi waliyina da yaƙi, to na yi da cutarwa da ƙiyayya, to waliyina ya zauna ba da ni zai ba, a'a, ni in yaƙi ne da ni za mu yi yaƙi, in ji Allah. To yaya kuwa? To wannan duk tarbiyya ce ta waliyi wanda ya zama mutumin Allah. To tarbiyyar da Allah yake masa daga kan irin wannan martaba martaba tarbiyyar ita kuma wannan tafi wani har zuwa annabawa, annabawa har suka tafi zuwa ga Allah, renansu ake yi. Ana ɗora su kan abin da yake mafifici, suna ƙara tafiya zuwa ga Allah, duk yana daga cikin tarbiyya. To da haka abin da isa Allah yake yawan cewa rabbu, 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 yana son bayi su ringa ɗaga kai suna kallonsa a matsayin wannan tarbiyyar da yake yi, wadda ba su fita daga hannunsa ba, har yanzu a cikinta suke. Kuma lalle a ba a girmama ce, a ba a ringa sunkuyawa ana godiya ce. In dai har Allah ya ce iyaye da suka haife ka, suka rene ka, Allah ya ce girmama su. Kamar an tambayi Ubangiji, saboda me za mu girmama iyaye? Sai ya ce, aka ku girmama su domin wahalar da suka sha. In ka tashi mai yi musu addu'a ce, qur rabbirhamhuma kama rabbayani sagira, kama rabbayani. To Allah rabbu ne, to su ma sun rene ka. Allah ce renan da suka yi maka ba za ka iya fita, ba za ka iya biyan su ba, sai dai addu'a. To shi kuma renan da Allah ya maka fa, idan dai renan iyaye ya kai haka, to shi kuma renan da Ubangiji, su sun gama renan naka, wasu ma sun mutu, kai kuma har yanzu cikin renan Allah kake. To me za ka yi wa Allah? Sai sunkuyawa, sai ban girma, sai ƙauna, sai bi. To saboda haka Allah ce rabbukum, haƙiƙa Ubangijinku, allazi yuzji lakumul fulka, wannan wanda yake tafi da jiragen ruwa gare ku a fil bahari, a cikin kogi. A nan Allah ya ce shi yake tafi da jiragen ruwa a cikin kogi gare ku. To amma ai jiragen ruwa a fili a haka kana gana yana da matuki, yana mai tuka shi, ko kuma idan kwale-kwale ne ma irin na da mai tafiya da iska, ana masa abu na iska ya kwashi iska, in zai yi nan a sa abin iskar nan tana tura shi. To ai sai kaga iskar ce take tura shi, ko matuƙi ne yake tuka jirgin ruwa. Amma nan Allah ya hana ka kace haka. Rabbukum huwa alladhi yuzji lakumul fulka, shi yake keta ruwan kogi da ku, yake tafi da ku a cikin kogi. To a nan an hana ka kallon sababi kenan, sai dai ka kalli ubangijin sababi. Ko kana kallon jirgin ruwa ka ce Allahu allazi yuzji, shi ke tafi da wannan jirgin, ba matukin jirgin ruwa ba. To a nan an hana ka ka kalli sababi. Duk da kallon sababi shi ma yana da layinsa, domin rayuwa gaba ɗaya ma Allah ya ƙulla ta akan sabubba. Menene sabubba? Shine abin da zaka ga a fili gashi shine yayi kaza. To kashi 98 ko da bakwai na cikin harkar rayuwa gaba ɗaya Allah ya sa ta ta zama tana ƙulluwa da sababi ne. Ya aka ka zo nan, hanyar nan gidan ka biyo, to ita ce sababi kenan. In ba wannan ka biyo ba, ba ita ce sababin ba. In ka biyo ta hanyar zai kai ka wani sababin daban, ba nan gidan ba, ba nan wurin karatun ba. To komai da sababi, kuma shi Ubangiji shi ya halicci wannan sababin. Huwa allazi, wannan ay, huwa allazi yursilu riyaha Nushuran baina yaday rahmati hatta idza aqallat sahaban siqalan suqnahu li baladin mayyitin fa anzalna bihi al-ma'a fa akhrajna bihi min kulli samarat. Kaga nan Allah ya kullo sababi da kansa, ya ce mu kalli sababi a nan. Huwa allazi yursilu riyaha, Allah shi ke aiko da iskokai na rahama, nushiran baina yaday rahmati ko bushiran baina yaday rahmati, suna albishir na da gaba da rahamar Ubangiji, suna albishir din matsowar rahamar Allah, shi ruwan sama kenan. Yace hatta iza aqallat sahaban siqalan, har lokacin da ita iska ɗin nan ta rahama ta ɗauko giragizai nauyaya, suqnahu li baladin mayyitin, sai muka shayar da wannan girgijiyar ga wani gari da yake ya mutu, busasshen gari. Fa anzalna bihil ma'a, sai muka saukar da ruwa a garin, shi kuma ruwan akhrajna bihi, da wannan ruwan sai tsiro ya fito. To baka ji sababi kala kala a nan ba? Iska ta zama sababi wajen ɗauko giragizai masu ruwa. Giragizai masu ruwa an ɗauko su sun taho, sun zo sun zubar da ruwa. Ruwan da suka zubar ya zama sababin da tsiro ya fito. Duk nan ba sababi ba ne ba? To kaga a nan Allah ya gaya mana mu kalli ga sabubba. To amma a nan sai ya ce kar ku kalli sababin, ku kalli musabbibu. To wasu wuraren sai a bakka da ka kalli sababin, Allah shi ya kulla sababin. Wani lokacin kuma sai a ɗauke maka sababin kawai, a ce so ake ka kalli ubangijin sababi. To haka abin yake, ba za a ce ka daina kallon sababi gaba ɗaya ba, saboda sababin ya zama a cikin jininka da ɗabi'a ka yake. Yanzu kawai kai ka gane cewa in kana jin yunwa ka ci abinci shine zai kosar da kai, ba haka ba ne? In kana jin kishirwa fa ka sha ruwa. To duk a gaskiyar magana su ne, abinci ne mai kosarwa, ruwa ne mai kosarwa? Ba su ba ne ba, duk sababi ne kawai. Amma an tafi da kai a matsayin ka ga in na ci zan ƙoshi, in na sha shi ma ruwa zan daina jin ƙishirwa. To kuma ba lallai ba ne, wallahi ba haka ba ne. Wallahi ba ruwa ne yake ƙosarwa ba, ba abinci ne yake ƙosarwa ba. Cin daban, ƙoshin daban. Algata malam, shi Allah shi ne mai ƙosarwa, sababi ci abinci. Yau kana ina mai cutar ƙishirwa, shi kuma da yake ta shan ruwan fa ta jin ƙishirwa bata taho ba, ya aka yi? Idan dai shan ruwan ne mai warkar da ƙishirwa, kana ina wanda in Allah ya ɗauke ƙosarwar ta ƙishirwar daga wurinsa, ya yi ta shan ruwan, cikin ya ƙar, amma ƙishirwar yake ji. Yaya? Idan ka ji an ce an yi cutar yunwa a da, to yunwa da ake ba rashin abinci ake ba, ci za a yanzu yanzu a ji kuma ana jin yunwa, Allah ya ɗauke ƙoshin. An gane? To da haka Allah ne mai ƙosarwa, amma dai ci sababi ne. To kaga amma mu duk mun tafi kan wannan sababin, gani muke kaza shine kaza. To an kulla mu alaƙar mu ne da sababban. To so ake yi in ka kai ka kawo a cikin tafiyar ka zuwa ga Allah, ko a irin wannan din ba za ka kalli cin ne ya kosar da kai ba, sai dai Allah. To duk tafiya haka take. To a nan sai Allah ya ce Allahu, Allah ɗin nan Ubangijin ku, to huwa allazi yuzji lakumul fulka, ku kalle shi lokacin da kuke keta ruwan kogi. Huwa allazi yuzji, shi ke tafi da wannan abin kogin, ko injin jirgi ka gani ko matukin jirgi ka gani, ka manta da shi, saboda kai baka san shi ruwan da ake tafiya ake ketawa haɗe-haɗe ne, unguwa-unguwa ce ruwan, amma aka yadda su haɗu ku ringa keta su. In aka ce kowace unguwa ta dare, ya za a yi? Ya jirgin ina za shi? Zai kafe, saboda ya bar wannan unguwar bai je wacce unguwar ba kuma, ko ba ruwan ya zai da a cikin me zai tafi? To Allah ne ke kulla alaƙar da wannan ruwan da wannan ruwan, ku kulla alaƙa, ya bar alaƙa kuma ta ƙiyankewa, sannan kuma ya yarda jirgin ya tafi. To ka gane wannan ni'ima ake so a nuna maka, Allah ake so sai ka ga ƙudurarsa kuma ka daina mantawa da ganinta, kar ta zama maka ɗabi'a ce kawai in ka shiga jirgin ruwa na sa haka ji kai wannan jirgi, wannan matukin jirgin ya iya da gudu yake yi, wani matukin jirgi? Eh, wannan matukin jirgi yana tuka jirgi, sababi ne, amma tafiyar da jirgin daga Allah ne. To shi yake wannan. Kuma ma idan ka ce wannan shi ruwan jirgin ruwa da yake keta ruwa da gwaninta matukin ne ko da nagartar shi jirgin ruwan ne, Kai baka san akwai wasu wuraren a cikin ruwa da Allah ya ƙi izinin aje jirgin ya je, bai je ba, kuma har yanzu ba zai je ba. Ka karanta tarihi, akwai wasu wurare a ruwa suna nan har yanzu sun tura irin jirgin na mara mutum wanda zai je ya gano ya aiki, in ya kusa zuwa da wurin sai ya faffashe. A ruwa ne, ta sama ba za a iya zuwa ba. Jirgin in an je kamar wani maganaɗisu ne, sai wani abu ya fusgo su, in ya tafi wannan abu ya tafi kenan har abada. To anan kuma da aka yadda daga nan ka tsallaka Maliya, ka shiga ka gaida Annabi, ka je ka gaida ɗakin Allah. To duk nan an yadda ku shiga kasuwanci, za ka keta ruwa ko ta sama ko ta wannan, ka je kai kasuwancinka. To nan yaddan maka aka yi, akwai inda ba a yaddan maka ba. To ka gane shi ne yake yadda in kaga kana tafiya a cikin ruwa inda aka yaddan maka ne. Allah ya ce litabtagu min fadli, Allah ya yi muku wannan ne dan ku nemi falala Allah. Kaji fa, ya keta ruwan kogi ku tafi, in kun haye ruwan kogin ina za ku? Neman falala Allah. A cikin kogi shi ke tafi da ku, in kun haye kuma falalarsa kuke nema. To duk a gama wannan a ci arzikin Allah kuma a zo kuma a ce ba a yi da shi, ba za a bauta masa ba. Dan adam ai bai yi ba. Litabtagu min fadli innahu kana bikum rahima. Allah ya ce haƙiƙa wannan ubangiji naku rahiman bikum, ai mai jin kanku ne. Inda ya so duk na tsallakan kogi yana tsallakan kogi, ba zai tsallaka ba har abada, da ruwan ya fi ƙarfin wani ya doso ya shige shi. Allah ya hana yaƙi. To ya za ka yi? Jirgin ruwan da ya ce yana tafi da shi cikin ku, ya ce ba zai iya shiga ruwan ba, in ya shiga ya halaka. Yanzu da Allah ya so, yanda ake cewa wannan wurin nan da baya shigowa, sai ya zama duk ruwan kogi ba zai shigun ba. Haka haka hukuncin zai zama. To ya za ka yi? To amma innahu kana bikum rahima, ya san akwai can jinsin yan uwanku ne a can Allah ya aje su, nan a nan Allah ya aje su. Shikenan sai ya sa sai ka hau jirgin ruwa sai ku tsallaka. A'a, wani kasuwanci ne za a yi yanzu, kayayyakin da suke shigowa ake oda, ta ina za a ɗauko su, nauyinsu da yadda suke, sai ta jirgin ruwa. Innahu kana bikum rahima. Allah mai jikan miƙar, mun gode Allah. To.
وإذا مسكم الضر في البحر ضل من تدعون إلا إياه فلما نجاكم إلى البر أعرضتم وكان الإنسان كفورا.
Wa iza massakum ad-durru, Allah ya ce idan tsanani ya same ku ko wani abu mai firgitarwa, fil bahari, a cikin kogi, tamkar wata kumfa ta yo karo jirgin gaba ɗaya, ko kuma wata iska mai ƙarfi ta yi wuju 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 da shi jirgin naku, balla man tad'una. Da can waɗannan ana magana da masu bautar gunki ne. Kafin a shiga ruwa, daga Lata sai Uzza a bakinsu. Har ma za a shiga an yi sallama da Lata da Uzza daga gida. Za a shiga ruwa kuma an yi irin wannan abin da ake haka haka haka, shikenan. Eh, bautawa abin bautawa ba da sunansa aka shiga. To sai Allah ya ce idan an shiga ruwan, idan wani abu ya taso wa jirgin ruwa, ƙaƙƙarfar iska ko wata ƙatuwar guguwa ko ruwan ya wani toroko, to balla manta da una, duk wanda kuke bautawa ba Allah ba, balla a hankalinku sai ya ɓace. Duk wani Lata babu shi, Uzza babu shi, Manata babu ita, duk kowa babu shi illa iya, sai Allah kaɗai yake zama a ƙwaƙwalwarku, saboda kun san shi ne gaske. Dama duk can dama kun san ƙarya kuke. Yau mutum ko kana yaudara dai, ai baka yaudar kanka ba. To rannan ga halaka, sun san Lata ba za ta zo ba, Uzza ba za ta zo ba, Manata ba za ta zo ba, sai ubangijin gaskiya shi zai kawo agaji. To kawai a nan Allah, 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 Allah suke kira kawai. Balla manta da una, duk wanda ake kira ake bautawa rannan sai ya ɓace, babu shi. Haka ne ko jirgin sama kuka shiga, in ya wuju wuju da majusai pagan da Kirista da musulmi da duk Allah za a kira, duk an manta da kuwa illa iyahu. Allah ya ce ba haka ba ne, amma falamma najakum ilal barri, yayin da kuma Allah kuna ta kiran Allah ya tserar da ku daga wannan halakar, yayin da Allah ya tserar da ku ilal barri zuwa sararin ƙasa, kun kawo gaci, shikenan kuma sai godiya ta tabbata ga Lata da Uzza. Kuma godiya ga Lata, an je sai an mata yanka. Arattum Shi yasa Allah ya ce wa kana linsanu kafura, dan adam butulun ni'imar Allah ne. Na irin nasa butulcin. Su kan in an tserar da su, Lata da Uzza suke kira su yi godiya, ba Allah ba. Kaga sun kau da kai, sun ƙara shirka. Amma akwai waɗanda su ba Lata da Uzza za su kira ba. Za ka ga in rashin lafiya ta kama, ai ta sadaka, ai ta sadaka, ana sallah, ana addu'a, ana karatun Alkur'ani. Amma falamma najahum, in Allah ya tserar da su, a arzu, shikenan kuma sai a koma hole. Wannan mutumin dan holewa ne, amma shi ne zai ce a ɗauki kuɗinsa a ringa wannan duk abubuwan, ko kuma iyalansa. Amma daga zarar ya samu kansa, shikenan almajiri bai da rabo, an kau da kai kuma. Kaji wannan ko ku a'a, a kai wannan abin da Allah ya tserar ɗin zuwa ga wani ƙwararren likita, a ce daga Indiya fa ya taso likitan. Kaji wai likitan fa daga Indiya yake, ai da ya zo yi wani awo nan, yi wani awo nan, yi wani addu'ar, magani ɗaya ya bashi ya warke. Kaji ya ka kau da kai malam, ai an kau da kai, an ɓata anan ma, ko ba Lata da Uzza ba, ai an kai abin da ba na wani ba, ba mai warkarwa sai Allah. Da kake jin idan mara lafiya ba shi da lafiya ana ta ƙoƙarin likita ana kaza, to ku fara ku ba da ƙarfi, duk mara lafiya ya ba da ƙarfi wurin neman a shafi mai warkarwa Allah ya warkar da shi. Dalili shine haka idan Allah ya karɓi addu'a, sai ya zama maganin da likitan zai yi ya jarraba ya jarraba, sai abin ya yiwu, sai a samu lafiya, domin a shafi mai warkarwar ya shiga cikin lamarin. Idan kuma ba haka ba, a ɗauko daga inda duk yake ya zo ya yi ya gama, sai a ce jikin yana na yanda yake. To me ba da warka bai warka ba, dawon ba shi ba ne. To lalle a ci gaba da addu'a. In an baka da lafiya ka ci gaba da addu'a. To kuma in an samu waraka, to kuma kakka ɗauki wannan nagartar da kuma aka samu wanda Allah ya yi kuma ka kai wa wani, ka ce likita ya iya, ka ce alhamdulillah, ai albarka addu'ar da ake ta yi dama, kuma Allah ya ba da iko. Dama sababi ne, likita sababi, magani sababi, to ubangijin sababin kuma shine Allah. To baka san kana addu'a ba ma, sai Allah ya sa likitan da shi Allah ya fahimtar da shi cutar, sai shi zai zo ya taɓa mara lafiya. In kuma ba haka ba, a kira wani wanda ake ganin ya iyan, shi kuma ya zo ya yi wata hanyar daban inda ba nan rashin lafiya take ba, ya ƙara wa rashin lafiya rashin lafiya ma, saboda an batar da basirar likitan. Duk fa abin joni ne fa, wallahi. Shi likitan joni ne, maganin joni ne, amma hakikar yawa wallahi shi ne. Saboda likitan ya tunanin ma in ga me ma jefa masa za a yi, duk ƙwarewarsa sai ya ga hanyoyi da yawa zai bi wajen warakar, to sai ya bi wadda ba daidai ba, ba ya faɗi ba. To haka lamari yake yan uwa, a tsaya tauhidin nan a cikinsa magani yake da komai, dogaro ga Allah nan a cikinsa dukkan wani magani yake. To kuma kar a kauce ko kafin da kuma bayan. To kaga je su waɗannan da aka tserar da su sai suka kauce, to kai kaka kauce. Shi sa Allah ya ce wa kana al-insanu kafura. Kaga idan mun ce dan adam yana da butulci irin wannan wanda muka faɗa, to al-insanu nan sai mu ce ba su kafiran kaɗai ba, ko kuma da ba da mutum ɗaya ake bayan da wasu suka ce a jinsi na dan adam akwai masu butulci, akwai kuma wanda suke tsaye kan tuta ta tauhidi, ko tsanani ko daɗi ko an samu ko ba a samu ba, duka Allah Allah sa mu cikin su. To
أفأمنتم أن يخسف بكم جانب البر أو يرسل عليكم حاصبا ثم لا تجدوا لكم وكيلا.
To Allah ya ce afa amintum, ku da kuka yi butulci, an tserar da ku daga igiyar ruwa ko halaka ta cikin ruwa, an fito daga ruwa kun koma kafirci, kun koma shirka. To yanzu shin kun amince an ya khasifa bikum janibal barri? Idan kuna ganin a cikin kogi ne yake da hadari, sai ce kaza ne kawai, magani ɗaya ya bashi ya warke. Kaji sai ku kai da kai daga barin tauhidi ɗin da kuka yi a ruwan, kun zama masu tauhidi, haɗe shi. To ku da kuka dawo bayan ƙasa kuka koma shirka, kun amince in ce ƙasa tsage haɗe mun su, ko kuma ki yi kwari da tudu ki zazzaga mun su, ko kuma ki girgije su gaba ɗaya su faɗi a kanki, ko ba komai. Ƙasa yanzu in ta wani rimi, ta haka ta haka, sai ta Girguza mutum ita kadai, kuma yana nan akan ta, ba wani rami ya shiga ba. Kun amince in muku haka? Aw yursila alaikum hasiban, ko kuma in kuna bayan ƙasan kuna ganin dai ba a kogin kuke ba, kun amince Ubangiji ya turo muku hasiban, tsakon kwani masu zafi, in taimako ruwansu daga sama? Ku je a doron saman kuke, to kun amince a samu wannan? Ko kuma wata iska ƙaƙƙarfa mai haɗe da tsakon kwani ta ko'ina ka dinga jin raƙwaƙwal raƙwaƙwal raƙwaƙwal, shi wannan ba halaka ba ce? Halaka ce. Kun amince wannan ta same ku? Sun la tajidu lakum wakila, sannan ba za ku iya samun wani wakili da zai tserar da ku ba. Idan ana ruwan tsakoyin, ku ce bari to ai ga inda babu ruwan tsakoyoyin, ba wanda ya isa ya wannan, ko ina ruwan tsakoyoyin zan yi, wa isa ya ce nan ba za a yi ba? Ba ku da wani wakili. Don haka tunda ba ku da wani wakili mai kare ku, to da ƙasa da ruwa duka inda Allah ya ga dama ya azabtar zai azabtar. Kar ku ga kun tsira daga ruwa kun zo tudu, ku zaci nan kuma ba abin da za a iya muku. A'a, nan ɗin ma nawa ne, kamar haka Allah yake cewa nan ma zan iya kisfe ku, zan iya yanda zan yi da ku a nan. Lafiyar bawa kawai ya bi Allah a ko'ina yake. To.
أم أمنتم أن يعيدكم فيه تارة أخرى فيرسل عليكم قاصفا من الريح فيغرقكم بما كفرتم ثم لا تجدوا لكم علينا به تبيعا.
Wane mutum? Allah ya ce am amintum, idan ma kun gane irin sunnar Allah da yake yi in bai canja ba, a ruwa ɗin aka fi haɗuwa da irin wannan igiyar ruwa, a haɗu da ruwa mai toroko, a haɗu da iskoki. Amma a sama, mana a tudun ƙasa, Allah bai cika gudanar da al'adarsa irin waɗannan ba. To sai kuka yi samun nutsuwa. To idan an ce ma ba zan muku haka ba, ba zan muku ruwan duwatsu ba, ba zan kisfe ku da ƙasa ba, to amma kun amince an yu'ida kun fihi marratan taratan ukhra, wata buƙatar ta sa Allah ya motsa muku ku ji kuna so ku sake komawa cikin ruwan. Ruwan jiya da kuka shiga, jirgi ya taga-taga, kuka yi ta kiran Allah ya tsayar da ku, kuka fito kuka yi shirka, kuna ganin kun tsira kun zo bayan ƙasa, ba kwa tunanin wani dalili zai iya sake mai da ku ruwan, kuma irin wannan abin ya sake faruwa, kuma wa za ku kira a sannan? Amma amintum an yu'idukum fi taratan ukhra, ko kun amince Allah mai da ku wani lokaci cikin ruwan, fa yursila alaikum qasifan minar rihi, in kun koma ruwan kuma a aiko muku qasifu, sunan iska ce, barken, irin wannan barken nan da ake faɗa ko menene ne, in ta taso ita ba abin da ba ta tumɓuke, bishiya ma tafiya da take da ita. To kun amince ku sake komawa ruwa in turo muku da iska kasifan mai kakkarya abubuwa, mai ƙarfin tsiya, fa yugriqakum bima kafartum, kuma Allah ya nitsar da ku a rannan kuma ku kira shi ya ƙiji. Da ba kun kira shi ya ansa ba, to wannan karan ku kira shi ya ƙiji, dan ku butuli ne, an tserar da ku ba ku dawo ba, kuma yanzu gashi kun dawo hannu, kuma ku sake kira. Allah ce to sai nitsar da ku saboda kafircin da kuka yi na wancan baya. Summa la tajidu lakum alaina bihi tabi'a. Kaji isa irin ta Allah, wannan kalmar ta ƙarshe, wato isa ta kai isa ta Ubangiji. Yace summa, sannan idan na nitsar da ku kuka kira ni na ƙiji, na nitsar da ku da ku da jirgin naku gaba ɗaya, la tajidu lakum bihi alaina tabi'a, ba za ku samu mai bin baya ya ce Allah dan me kai haka ba. Akwai tabi'u, akwai tabi'u. Tabi'u shine mai bi, ya bi abin da kake so yayi yayi ko ya maka wani aiki. Amma tabi'u shine wanda in an ma wani abu zai zo ya ce dan me aka yi maka, ya zo ɗaukar fansa. To Allah ya ce in na yi muku sannan in ga waye zai zo ya ce dan me aka yi. Za a ce waye wannan, ya ce ni ne na yi, kuma sai yaya? Allah ya ce shi yayi. Yanzu ko yanzu baka ga bagan aka ce shikenan an gano abu kaza da ya faru ko na mota ko na kaza da sababin su wane ne, sai a ce su suka ɗau alhakin abin.
Sai a kai su kotu ma ba? A ce ana bin sawu ko a biya diya ko wani abu. To shi idan ya turo iska ta yi, sai a ga wa zai zo ya ce wa ya yi, kuma ya ce ya za a yi. Na ga wanda zai zo ya ce wa. Sun ba za ta ji lakum biya ala tabi'a. Ba ku da mai bin fansa, neman fansa ko mai cewa dan me na yi, naiwa zai ce. Allah ya ce to.
ولقد كرمنا بني آدم وحملناهم في البر والبحر ورزقناهم من الطيبات ورزقناهم من الطيبات وفضلناهم على كثير ممن خلقنا تفضيلا.
Allah ya ce wa laqad karramna bani adama. Allah ya ce laqad, irin wannan magana da idan mutum zai magana, ko ba magana ta Allah ba, idan zai magana da wanda ya san ya yarda da maganar, to ba shi da damuwa akan sai ya ƙarfafa maganarsa. Yanzu za ka yi wa ɗanka magana, ɗan naka kuma da ya san, ka san akwai ɗan da fa ya san shi kansa uban maƙaryaci ne. To ko da shi ɗan ne, idan uban zai magana, ɗan ya ce na'am na'am, ka san ya san halin uban, ya ce na'am ne da baki amma ba ya daye ba. To wannan kaga watakila uban ya iya ƙarfafa maganarsa ya nuna cewa ɗan yau fa ba ƙaryar nake ba. An gane? To amma ɗan da ya san ubansa mai gaskiya ne, to sai ya ce wallahi kaza ga ɗansa, ko sai ya ƙarfafa maganar? Ba sai ya ƙarfafa ba, saboda kawai ba muhallin shakka. Amma idan uban komun gaskiyarsa zai magana da wanda shi bai san uban ba, ai sai ya ƙarfafi magana don wancan ya gane cewa gaskiya yake faɗa. To haka halin magana take. Idan za a yi magana da abokin magana, idan wanda kake magana da shi akwai mahallin ya shakkan maganar da za ka yi, to sai ka zo da abin da zai ƙarfafi maganar ka ko har da rantsuwa ma. To amma idan babu wannan mahallin, babu zaton shakka ga wanda za ka gayawa, to ba sai ka ƙarfafa ba. To a nan Allah zai yi magana da muminai ne wanda suka yarda da shi, amma kuma sai ya ƙarfafa maganar. To me ake nufi kuma kenan? Kun gane karatun nan? Shi sa ne wacce shimfiɗa. Allah zai ina so ya ce mana mun girmama ka kai ɗan adam. In ya ce karramna bani adama, ku ‘yan adam mun girmama ku, magana ce ta Allah kuma mun yadda wallahi ya girmama mu. To amma bai faɗa haka ba sai da ya ce la wallahi lallai kat haƙiƙa, ita ma ƙarin ƙarfin magana ce. Sannan ya ce mun girmama ɗan adam. To me yasa? To idan akwai wani salo kuma daban, duk wannan babi ne na balaga. Akwai wani salo idan mutumin da za ka yi magana da shi ko da mai gazgata ka ne, amma kana son ya ɗau magana da ƙarfi, sai ka aje shi a matsayin kamar mai shakkar, kai magana da shi da ƙarfafawar. To irin nan ne Allah yana son bayi su kalli girman da ya musu, shi sa aka aje mu a matsayin kamar wanda ma ba ma mu yaddan ba, bayan mun yaddan. To ka tabbatar da Allah yana gaya maka ya girmama ka. Laqad karramna bani adama, haƙiƙa mun girmama banu adam. To da menene Allah ya girmama banu adam ɗin? To nan malamai da yawa suka shiga, wannan sai da kaza. Misali an ce an girmama mu da wannan sifar tamu da Allah ya yi, wannan tsarin da Allah ya yi, ƙafarka biyu, hannunka biyu, kanka ɗaya, cikinka ɗaya, bayanka ɗaya, yanda kake nan, to girmama ka Allah ya yi. Ka duba mai ƙafa huɗu da shida, ka duba mai kai biyu ko makamancin haka, ka duba abin da yake shi a botsare yake tafiya haka haka, ba kai ba ne duka. Sifarka aka yi, sai da Allah ya zaɓi sifa wadda take mafi kyau a cikin halitta sannan ya yi ka don girmamawa. Walƙar khalaqanal insana fi ahsani taqwim, ahsani. To ka ji girmamawa, wannan girmamawa ce. Sannan Allah ya girmama ka bayan ya yi ka a sifa a haka da diri, sai ya kawo hankali ya baka, ya kawo magana nuɗuƙi, iya magana ya baka, ya kawo tasarifi ya baka, ya kuma ɗora ka akan abubuwa na halitta, ya sallada ka a kansu.
Me ya fi ƙarfi a daji? Zaki, giwa. Amma jeka gidan zu ka gansu a cikin keji, ɗan adam ya kama su. An ɗora ka a kansu, wannan fifita ka ne. In ba ka ba, a fito na fito da kai da zaki mana, ko kai da giwar. Amma an ɗora ka saboda takarimi da aka yi maka, ka san yadda za ka yi duk ƙarfinsa ka kama shi. Wannan takarimi ne na Allah, ba wayanka ba ne, ba komai ba ne ba. Saboda haka wannan takarimi ne. Gamin gamawa ma dai Allah ya ɗora ka akan dukkan abin da yake bayan ƙasa, hidima yake maka. Wani takarimi ne ya wuce wannan? Kafin ka zo duniya gaba ɗaya Allah ya shimfiɗa ƙasa saboda kana tafe don girmama ka. Allah ya yi maka rumfa ta sama saboda kana tafe. Ya shirya maka ranar da za ta baka haske da watan da zai baka haske da daddare saboda girmama ka. Ya shirya maka iska wadda za ka shaƙa mai kyau saboda girmama ka. Ya shirya maka itatuwan da za su fito ka ci cikin wahala, ba komai naka, ba kai kai komai ba, saboda girmama ka. Ya sa hatta mala'ikunsa su zama suna hidima, wannan yana damanka, wannan yana hagunka. Lahu mu'aqibatun min bayni yadayhi wa min khalfihi yahfazunahu min amrillah. In za ka yi nan, baka ga yanzu akwai wani lokacin da za ka tsallaka titi gufshe ka baka ka dawo ba, da ka kana dawo wannan kuma wata mota fit na wucewa, to lokacin ka ne ba aka dawo da kai. Suna kiraye ka daga abin da ba lokacinsa zai afku ba, suna nan. Shi kuma wani sai ka ga inda shi lokacin yayi sai a bar shi, sai ga kamar da kansa ya kai kansa, wanda kuma sai ka kamar jeho shi aka yi. To duk waɗannan abubuwan hidima suka yi. Wallazi khalaqa lakum ma fil ardi jami'an, duk abin da yake bayan ƙasa dan kai aka yi shi, haka Allah ya faɗa. Kuma dan me? To dan girmama ka. Shi sa karramna bani adama, kai ta faɗar yanda girmamin yake, wallahi ba zai faɗi ba, sai dai ka faɗi abin da za ka faɗa. Shi sa ake cewa halitta ta Allah waɗanda ya yi gaba ɗaya ta duniya kashi huɗu ce. Bari ka ji taka a ciki. Akwai kashin da ya yi ya kawo hankali da nutsuwa da wato cikakken fahimta ya ba su, ita kaɗai ya ba su, amma ba su da komai ba wannan ba, ba su da sha'awa, ba su da shi, sai dai wannan. Kaji kashi ɗaya. Akwai kashin da su kuma aka yi su sha'awa kawai aka ba su, ba su da hankali, ba su da komai in ba ita ba. Kaji wannan kashin? Ka gano ka a cikin nan, cikin waɗannan biyu da saura? To akwai kuma waɗanda aka yi su ba sha'awa ba hankalin, kwata-kwata ba su da sha'awa ko kwata-kwata ba su da hankali. Nan fa, nan ma ba kai ba ne? To akwai kuma waɗanda aka yi su kashi na hudun kenan, su kuma aka ba su sha'awa aka ba su hankali. To kaga nan kenan, nan kake. Waɗancan na farko waɗanda aka ba hankali da ƙuwa aƙaliya mala'iku ne, ba su da sha'awa sam, amma duk abin da ya fito daga Allah za su karɓe shi kuma za su bi, saboda an ba su cikakken hankali da kuma kuwa wadda take ta haske, wanda suna tare da wannan. Amma ba su da sha'awa ko ɗaya, ko abinci ba sa ci, abin sha ba sa sha, ba su da aure ba, duk wani abu da za a ce sha'awa ce ta kawo shi, mala'ika bai da shi. Ka ji wannan ko? Sai kuma wasu waɗanda aka baka su, su kuma aka ba su sha'awa ɗin tsaba, ba hankali, dabba kenan. Ita dai ta ci, ta yi aure, duk sha'awa, harkar sha'awa dabba za ta yi, amma ba ta da hankali, sai ta kai kanta halaka ma da kanta. Kaji wannan? Sai kuma wanda ba hankalin ba sha'awar. To sha'awar me suke? Da dutse da tsirrai. Halitta Allah ce, dutse yana da sha'awa, dutse yana da hankali, to duk babu. To duk wani abu sandararre to haka yake, bai da sha'awa, bai da hankali, wanda baya motsi dai. To sai kai kuma aka rakkaba maka guda biyu, ga sha'awa ga hankali. To nan ma ba faddalna ba ne ba, karramna ba ne ba, ba takarimi ba ne abin da aka ba wasu ɗaiɗai kai an haɗa ba biyu ko? Kuma dan a girmama ka, wannan biyun da aka baka dan a girmama ka ne, domin haɗuwar biyun nan shi ta sa za ka shiga aljanna ko ka shiga wuta. Yanzu dabba akwai Ba ruwanta da wuta ko aljanna, ko an sa su a wutan ba wa zafi za su ji ba. An gane? Dutse ma duk haka, duwatsu da ake cewa su ne makamashin jahannama, su so suke su ta ci ba su kona kafiri, ba azaba suke ji ba su. Saboda me? Saboda ai an ce ba su da sha'awa kuma ba su da hankali, to Allah ba zai sa su a wuta dan sun yi wani abu ba. Mala'ika kuma ka taɓa ji an ce mala'ika dan aljanna ko dan wuta? Kawai bayin Allah ne, kawai ma'aikata ne na Allah. Idan aikin ka ya kama aljannan ka shiga kai, in auta ya kama ka shiga kai, shikenan. To amma kai ba, saboda an raka ba ma wannan biyun, an baka hankali, an baka sha'awa, to an sa maka idan ka bi sha'awarka ba ka yi amfani da hankalinka ka bi Allah ba, ka tafi wuta. In kuma ka bi hankalinka ka bi Allah, ka rage sha'awarka, ba ka yi amfani da ita wajen saba wa Allah ba, shi kuma ka tafi aljanna. To shi sa aka yi maka takalifi. To Allah ce qad karramna bani adama wa hamalnahum fil barri wal bahri. Muka ɗauki ɗan adam, Allah na faɗan ni'imarsa bayan karrama mu da yayi, ya ɗauki ɗan adam fil barri akan dabbobi na tudu. A da sai a ce kan raƙuma, kan taguwa, kan jakuna, kan shanu, duka shine abin hawansu. Amma ana gaya maka ni'imar mota da jirgi da keke da babur. Hamalnahum, muka hore musu, muka ɗauke su suke yawo akan tudu da akan waɗannan abubuwan hawa. A ruwa kuma ga jirgin ruwa. Da haka a nan ma ni'imar da ya kamata bawa ya kalla in ya hau mota, ka riƙe sitiyari, ka taka totur, ka sa giya ta tafi haka, sai ka tuno hamalnahu. Ba totur ɗin ba ne, ba kuma ba ne, ka ja mota zi ta tafi, tuno ni'imar Allah. Kakka manta da wannan ni'imar. Kar ka ga wani abu ne ya haɗu da wani abu kawai, a'a, Allah ne ya hore a ɗauke ka kan cikin mota kai tafiya. Shi baturan da ya fara wannan tunanin, ka gaya min daga gidan suwa ya samo tunanin. Saboda haka Allah ne ya kimsa masa. Allah yana son bayina, ina son bayina su yawo cikin sauƙi. Sai ya ga kuma ga waɗanda zai kimsa wa su yi wannan, ya zaɓi waɗanda za su ya kimsa musu su ga, su fara tunanin in an kaza, in haɗa kaza da kaza zai zama kaza, in an haɗa kaza kaza, sai ya haɗa, sai ya jarraba, sai ya yiwu. Wallahi Allah yana kallon sa dan mu yayi wannan abu. To da haka ka ringa kallon ni'imar Allah a cikin sanda ko fe da keke ka taka tu kai tafiya, wanda za ga da kafa za ka tafi, ya za ka yi tafiyar wannan cikin minti nawa za ka tafi? Gashi ka taka feda kuwa zu zu dandanan ka ɓace, an daina ganin ka. Wallahi ni'imar Allah ce wannan. A daina kau da kai daga barin kallon ni'ima ko mun kankantarta, bare ba ba kankanuwa a ni'imar Allah babu. Wa hamalnahum fil barri wal bahri, muna ɗauke da mutane su ‘yan adam ɗin akan tudu, shine kan abubuwan hawa, da kuma cikin kogi akan jirage. Wa razaqnahum min at-tayyibati, Allah ya ce ku mu muka azurta su daga daɗaɗa, dukkanin abu mai daɗi wanda jikinka yake nema, Allah ya ce namu ne, mu muka azurta ka da shi. Duk abin da ka ci ka ji daɗi, ka tuna Allah ne ya azurta ka da shi. Wa faddalnahum ala kathirin mimman khalaqna tafdila, kuma Allah ya ce mun fifita yan adam a bisa mafiya yawan abin da muka halitta. Fifitawa, mun fifita dan adam fifitawa, amma bisa yawa yawan abin da muka halitta. To in aka ce laqad karramna ɗin nan a baya da muka ce an fifita dan adam, an karrama shi, to ai sai aka kama an karrama shi kan komai. To amma a nan kuma Allah ya ce mun fifita dan adam kuma akan mafi yawan halitta. To sauran kaɗan ɗin halitta ɗin ba a fifita su kan ɗan adam ɗin ba kenan, sun fi ɗan adam ɗin kenan ko a wannan tafiyar kenan, abinda za a iya fahimta kenan. To amma dai ba ta naƙuri a ciki ko kuma karo. Fifitawa daban, karramawa daban, girmamawa daban, fifiko daban. Yanzu in kai baƙo na farko ya shigo a soran farko, ba a je sitirin ba, ba a je ko ina ba, ka zo ka tare shi, sai kasa aka kawo masa ɗan abin sha haka gashi nan dai, kai tafiya ka ƙyale shi, ka ji ɗaya. Sai baƙo na biyu ya zo, Sai ka ɗauko shi wannan, sai ka shigo da shi cikin sitirin mai shimfiɗa da AC da komai. Can ko soro ne a can ka sallame shi da AC da komai, aka kawo abinci aka jajjera yana ci. Da wancan da wannan, wanne ka girmama? Wancan baka girmama shi ba, wannan kuma ka karrama shi. To sai bako na uku ya zo, sai ka wuce da shi soro, ka wuce da shi wajen wannan, sai ka kai shi ɗakin kwananka. Duk abin da yake naka za ka yi amfani da shi, ka ce to ai kawai ya ci gaba da amfani da shi kawai, ba magana a kawo a komai a nan nasa ne. To da wancan na biyu dai, shi wancan na farko baka girmama shi ba ai, to na biyu baka girmama shi ba, ka girmama shi. Na ukun shi ma ba ka girmama shi ba, amma kuma ka fifita shi. Duk ba wanda ka wulaƙanta, da na ɗayan da na biyun da na ukun, ba magana wanda ka wulaƙanta. Amma shi wancan zai ce an wulaƙanta shi, amma na biyun da na uku an girmama su, domin shi na biyun zai wuto na ɗayan, ya san an girmama shi akan na ɗayan. To wannan kuma an fifita kenan. To duk takarimi zai iya zama an karrama mutum biyu nau'in takarimi iri ɗaya, amma an fi fifita ɗaya a ciki. To wannan haka yake. To a nan Allah ya karrama ɗan adam lalle da nau'o'in karramawa, amma a wajen fifiko ya fifita wani abu daban wanda ba shi ɗan adam ɗin ba, kamar mala'ika. Ba za a ce kai saboda Allah ya karrama ka ka fifici mala'ika ba, ko kuma dan Allah ya ce mala'iku su zo su hidima ga mutan ƙasa da mutan sama, kuma a ce shi ɗan adam ya fi mala'ika ne girma a wurin Allah, shi yasa shi ya masa wannan. Wannan ba za ta taso ba. Sai dai a ce idan jinsi ne na ɗan adam ba a ɗaiɗaiku ba, wannan za mu ce Allah ya fifita ɗan adam gaba ɗaya akan duk wata halitta da Allah ya yi. Amma jinsin ɗan adam ba ɗan adam ɗaiɗaiku ba. Me jinsin ɗan adam? Ai a cikin ɗan adam annabawa yake. Annabawa duk ‘yan Adamu ne. Annabi Muhammadu fa, to kuma ka gaya min wanda ya kai shi. To ashe an fifita ɗan adam akan duk komai. In ka ce haka a jinsin ɗan adam, to ka fake a nan. An fifita annabi Muhammadu ko annabawa akan dukkanin kowane mala'ika ma. Wasu sun ce annabawa sun fi su, mursalai sun fi su. To amma kai fa, kai ba ɗan adam ɗin ba ne kai ma? To kai kuma sun fi ka. An gane? To daka shine faddalna ala kasirin mimman khalaqna. Mun fifita 'yan adam a bisa mafiya yawan abin da muka halitta, tafdilan fifitawa. Sauran kuma waɗanda ba a fifita sun ba, to irin su mala'iku kenan, da kuma halittar da Allah bai gaya wa ma kowa ba bare. To
يوم ندعو كل أناس بإمامهم فمن أوتي كتابه بيمينه فأولئك يقرؤون كتابهم ولا يظلمون فتيلا.
Ya annabin Allah, ka ambaci yau mana du'u kulla imamin kulla unasin bi imamihim. Ka ambata wa al'ummarka wata rana tana nan da za mu kira kowanne mutane, amma yau kiran da za a yi yanzu, in za a kira ka sai a ce wane ɗan wane a duniya kenan, ina wane ɗan wane, ina wane ɗan wane, wannan kira na duniya kenan. Amma a lahira, a wannan kiran da za a yi, Allah ce za mu kira kulla unasin, dukkan mutane, amma bi imamihim, da sunan shugabansu za mu kira su. To menene Imamu? Shi ma nan malamai suke sun sha bamban. Wasu suka ce bi kitabihim, za a bi kitabi amalihim, za mu kira kowaɗanne mutane da irin littafin aikinsu. A ce ina as-sa'imuna, ina alƙa'imuna. Kaga a kira ku da irin aikin da kuka fice da shi. Mabiya Allah kaza. Kaga wanda ba shi ba ne bai isa bai ansa ba ko? Ai a ranar ba magana juna. Yanzu nan aka kira wani sai wani ruma ya shiga, amma nan ba ruruma a shiga, babu. To za a kira kowa da littafin aikinsa. Haka wasu malaman tafsiri suka ce. Wasu suka ce a bi imamihim, ma'anarsa za a kira kowa bi imamihim, da littafin da aka aiko annabinsa. A ce ina ya ahalar taurati, ina ahalar injili, ina ahalul qur'ani, bi imamihim.
A nan kenan. Wasu ka ce a bi imamihim ba shi ba, bi nabiyihim. Za a kira kowa ina a ce ya ummata Ibrahima, ya ummata Musa, ya ummata Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, sai mu ansa. Wani kuma bai isa ya shigo cikin mai ansa ba. Eh mana, sai mu din. To wannan kaga bi imamihim kenan. Wasu ka ce a bi imamihim ba duk wannan ba ne ba, za a kira kowa da shugabansa a duniya wanda ya bi a ɓata ko a shirya. Waj'alnahum a'immatan yahduna bi amrina, haka Allah ya ce mun sanya musu a'immatan, shugabanni da suke kira da umarninmu. To waɗannan shugabannin waɗanda suke kira zuwa ga Allah, to da sunansu wannan shugabannin, kowa da sunan shugabansa za a kira. Kai mabiyi sai ka tashi cikin wannan karabka. Idan kuma shugabanka batacce ne ka bi shi ma a na waje alnahumu aimatan yad'una ila nari. Akwai wanda Allah ya ce mun sanya su su ma ayimma ne, imamai ne, amma suna kira zuwa wuta. To shi ma sai a kira ina wanda suka buwa ne, ina ahlu fir'auna, ina na kowanne na zamaninsa a kira, kuma dole ka miƙe ka tashi in kai shi ne. To na da kulla unasin bi imami, ala ayi halin da isti'ara ce wannan tasrihiyya. An ce imamu domin duk liman ba shi ke gaba ba, sahu su biyo baya. To kowa aka kira da wannan sunan shugabansa, shi ma sai ya biyo kenan. Isti'ara ce tasrihiyya. To da haka a na tu'u kulla unasin bi imamihim. To in an kira me za a yi? Fa manutu ya kitabahu, ashe littafin kowa za a bashi. Duk jama'a in sun zo kowa to littafi ne za a ba kowa nasa. Allah ya ce faman utiya kitabahu bi yaminihi, kaga duk wanda aka bashi littafinsa da damansa, ma'ana me da damansa shine da aka miƙo dama ka miƙa hannun dama ka miƙa ka karɓa. Ka ji ranar da fa ba kai kake motsi ba, motsa ka ake a wannan ranar. Dalili shine idan dai tun da a nan duk mun ji, kowa ma ya ji cewa karɓa da hannun dama shine nasarar wanda ya bayyana a lahira. To ba kowa in an miƙo sai mai ƙoƙarin miƙa hannun daman ba, ba zai yiwu ba, sai in kai na daman ne alkafta mala. In ba haka ba kana ƙoƙarin daman, hagu na miƙowa tana daƙile daman, sai hagu ne za ta karɓa. Allah ya kiyashe mu. To amma Allah ya ce wanda Allah ya bashi iko, ya bashi dama, aka bashi littafi ya karɓe shi da hannun dama, Allah ce fa ulaika yaqra'una kitabahum, kaga waɗanda za su karanta littafin su kenan. To za mu ji a ayar gaba kuma ba a gaya mana wanda ya karɓi shi littafinsa a hannun hagu shi ba zai karanta ba, sai aka takaita cewa kawai masu karɓa a hannun dama su ne masu karanta littafinsu. To sai aka gano wanda ya daga wannan sai aka fahimci ɗayan ma wanda ya karɓa da hannun hagu, domin shi wannan wanda ya karɓa da hannun dama ya karanta ya ji daɗi, har ya ji ma an a wani wurin ma an gaya mana jin daɗin ya wuce shi kansa, ya ce ya ƙulu ha'u muqra'u kitabiya, kai ni karatu fa na yi shi na samu yadda nake so, dan Allah ku zo ku taya ni ku karanta littafi na jama'a, ku ga yadda Allah ya yi min. An gane? Wanda ya karɓa daga dama kenan ya karanta. To wanda ya karɓa da hagu shi kuwa yana dubawa ma abin da zai ɗimauta shi na baƙin abin da yake gani ya fi ƙarfin ya ƙarasa karatun ma, shi yasa ba a ce ya karanta ba. Allah kiyashe mu. Allah ya ce wala yuzlamuna fatila, waɗannan waɗanda aka ba su a dama to za su karanta littafin su cikin nutsuwa, duk abin da suka yi a duniya ƙyas sun gan shi ya zo kyakkyawa. Allah ce ai mu ba ma zalunta, ko da ta fatilu ce ko zaluncin ko na fatilu ne. Da yawa Alkur'ani yana buga salon magana ko kuma ma'anoni da irin abin da Larabawa suka fi sabawa da shi. Larabawa in ka ce dabino ai ba magana, shine da mafi daɗin abincinsu ko mafi yawan abincinsu. To a cikin dabino akwai wasu abubuwa har guda uku wanda Ƙur'ani yake ta buga misali da su a wurin ƙanƙantar abu kamar nan. Akwai fatilu, akwai ƙiɗimiru, akwai naƙiru, duk a dabino suke. Fatilu kamar na nan Allah ce ba za mu zalunci bawa ba ko daidai da fatilu. Fatilu shine abu ɗan zaren nan na tsakiyar ƙwallon dabino, shine fatilu. To in dai kai aikin alheri Wallahi Allah ya aje ma shi, ko kamar haka ba za ka rasa ba a ranar lahira na aikinka da kai na alheri. Akwai kuma naƙiru, shi naƙiru ɗan hancin kan dabino ɗin shi ne naƙiru. Ƙiɗimiru kuma fata parasol wadda in ka cinye dabina da take rufe da ƙwallon dabino shi ne ƙiɗimiru. To Allah ya ce ba zai zalunci bawa daga ayyukansa na alkhairi ba ko kaɗan haka. Baya ya ga kayan, sai ma ka ga abin da kai baka san ka yi shi ba, kuma gashi an je maka da shi. To alhamdulillah.